Busdi, hadisin da Duma da kuma Masjid Quba wanda manzon Allah ya dawo bayan ya rasu, suka haɗu da Imam Ali da Sayyidina Abubakar a Masjid Quba bayan rasuwar manzon Allah. Har Sayyidina Abubakar yake cewa, ya Rasulullahi, rayuwa bayan mutuwa, aka ce an mutu ba a dawowa. Shi ne manzon Allah ne ya gaya masa magana da zai gaya masa ko. To Irshadul Qulubi kenan, ba ta da bambanci da 50 darasan da muka, illa iyaka ita wannan shakundumci ko kuma shi yayi shi ne a matsayin babi babi, a matsayin kuma 50 darasan shi yayi babi 55 baban ne babi, ka gani ko, wanda a cikin babi ake samun daras, a daras a samu fusul. To yayi sa ne shi kuma babi ya yake da suna 55. To a cikin babi 55 ɗin da ya duk a cikin nan ba mu da abin da za mu ce, inda na ɗauko abin da za mu ɗan kawo kaɗan shine bayan ya gama jizi'i na farko kenan, babi babi ya yi sai akan akhlaq 50 darasan, ka gani wannan da ita. To duk akan akhlaq ya mana shi kuma ma 55, ka gani ko. To ya ka gani inda a ce ba za mu riƙa kwakwalwar mu ta kai da za mu ɗauki in aka ce to yawwa. To sai nan ya ce mana babi shi kuma jizi'i na biyu da ya shiga, din da jizi'i na ɗaya da na biyu ne. To ita kuma sai magana akan babi na farko, yana magana akan fada'il amirul mu'minina, falala da ita za mu fara saboda mu san wa aka kashe, kuma shi makashin mu san me matsayinsa, an lura. To shi ce fada'il amirul mu'minin Ali bin Abi Talib alaihi salam, falaloli na sarkin mu'mini Ali dan Abi Talib, amincin Allah ya tabbata a gare shi. To sai ce anin nabi sallallahu alaihi wa alihi sallama annahu qala, daga ma'aikin Allah tsira da amincin Allah tabbata a gare shi ya ce, li akihi Ali bin Abi Talib fada'ilin la tuhsa kathratan. Dan uwana Abu dan Abi Talib yana da wasu falololi wanda yawansu ba zai iyakantu ba. La tuhsa kathratan, ba ta iyakantu ba a yawa. Kaga misali ba na tara ku ne in ga muku gaba ɗaya ba kenan, in ji manzon Allah. Ka gani ko? Yace amma daga ciki sai ke cewa faman zakara fadilatun min fadailihi muqirran biha, duk wanda ya ambaci wata falala daga falaloli na Imam Ali, muqirran biha, yana mai tabbatar da ita a ransa, ya yarda da ita, shine muqirran biha, yana mai tabbatar da ita. Ko ya mutane ya tabbatar musu dai, ko shi akan kansa yana mai ikirari da wannan falalar, ya yarda Imam Ali yana da wannan falalar. To shine yake ce mana gafarallahu lahu ma taqaddama min dhunubihi wa ma ta'akhkhara. Allah ya gafarta masa abin da yayi na zunubi da wanda zai yi nan gaba. Gafarallahu lahu ma taqaddama min dhunubihi wa ma ta'akhkhara. Wanda ya san wata falala ta Imam Ali ya ambata ta a wani waje kuma yana mai yaƙini da wannan falalar. Jama'a, falaloli nawa muka sani anan? Muna isar da saƙon zuwa ga jama'a. To ma baka yi ga falala, in kana neman istighfari na ƙarshe ya ci baya ya cinye gaba, to ka gaya mutane falala na Imam Ali, ka ce Imamu na Ali alaihi salatu wassalam yana da matsayi kaza, muni na yarda da ita, na gaskata ta, salamullahi alaika. Bai mutane labari sayyidina Ali kanan manzon Allah. An ba ka ce imam ba za a gane ba, an ka ce sayyidina Ali zakin Allah, ka san ka ji wani kawai su ba ma sun san wani bambancin shi da wani suna ce kaga kai in ka faɗa sai ka ce kanan annabin ma fa kenan. To ina ga annabi a ce shi fa sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ko ga ba. To ka san shi da baligi yana da hanyoyi na hikimomi daban-daban. Akwai wanda zaka je wajen su ba wani batun ma sanin wata shi a gona ko akwai wanda zaka je su kuma suna da ɗarɗar, amma in ka ce haba ai girma sai sahaba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka ce dubu sayyidina Ali shine na huɗu ma, amma ka ji wata falala da Allah yake faɗa a kansa, ko baka lura ba? Kaga ai kai shi faɗa ko saboda ka faɗa haji ci kai ana wasa da matsayin sa bai ina ai mutum yana wannan ya gama sakowa. Ka duba sayyidina Ali shine ma na huɗu fa a yanda ake kawa, amma ka ji manzo Allah ya ce kaza a kansa, ya ce kaza. To shi wannan usulubi ne na isar da sako a inda ya kamata ka sanar. To kaga su in ka gama faɗa ya ce to ya sauran, ko baka lura ba? Ya sauran fa, ya ka gani, ya ka gaji sauran, ka ji fa sayyidina Ali ma kawai ga abin da aka ce a kansa. To ka faɗa kana mai tabbatarwa da ita, kuma so kake daman ka isar da saƙon. Udu ila sabili rabbika, ka ce mime wal mau'izatil hasana. To irin wannan hikimomin dole sai muna amfani da su, su ne za su taimaka mana wajen samun dama na isar da sako, ba mu tankwabar da shi ba. Muka zo muka yi hauka wajen garin isar da sako kuma sai ya zama ka barar da shi gaba ɗaya ma.
Wata rama ne busa lasifika zai faɗa ce irin maganar nan ne kam yadda ayya an samu matsala. Ka gani ko? To shine, to shi ke cewa in ka faɗa an gafarta zunubinka wanda ya gabata da wanda zama za ka yi nan gaba. Allah ka gafarta mana alfarma annabi da iyalansa tsarkaka. Wa man kataba fadilatan min fadailihi, wanda kuma ya rubuta wata fala daga falalo, a yanzu an faɗi na faɗa ne ko? To wanda kuma ya rubuta shi kuma falala daga falalolin Imam Ali, ya rubuta ta a wani littafi, ya ce lam tazalil mala'ikatu tastaghfiru lahu ma baqiya lidhalika alkitab rasamun. Mala'iku ba za su gushe ba suna masa niya masa gafaran Allah matukan wannan littafin yana nan, matukan wannan rubutun yana nan a rubuce. To shi kuma mala'iku ba su daina nema masa gafaran Allah ba har sai in wannan rubutun ya goge. Kaga yanzu wanda ya rubuta wannan littafin ya gani da kuma sauran masu kawo fada'il na Amirul Mu'minin alayhi salatu wasalam. Ba jama'a, wannan bawa na Allah haka mun yi wa man kataba ko fadal awashe ku ba ku gani ko? To shikenan. To sai yake cewa ma baqiya li zalikal kitabi rasaman, matakar da rubutun littafin nan yana nan. Wa man istama, to yanzu an gama mai faɗa, an gama wanda ya rubuta, to yanzu kuma wanda shi kuma ya zo ya saurara ne. Bai za ka rara ƙoƙarar ƙoƙarar fasta mi ulahu wa ansitu ko? To yanzu wanda ya yi istima'i ya ji ya tsaya kuma dan ya ji wannan din ne, to shi kuma me nasa ila fadilatin zuwa wata falala ƙwaya ɗaya fa min fadail amirul mu'minin, daga falalolin imamuna Ali, ya ce gufirat lahu dhunubuhu, an kankare masa zunubansa shi ma, allati tasabaha bisima'i, wanda ya same ta ta hanyar ji. Ranar wajen maulidin Imam Hassan ne ya ce mun ji wani abu akan albeti, duk abin da ka ji na ba daidai ba, to yanzu daga nan an yafe, sai dai ka sake jiyo wani. To yanzu gashi na amirin mu ga ma hadisin ya zo kenan cewa an yafi ma zunubi allati tasabta wadda ka tsororce ta bisma ita hanyar ji. Ka gani ko? Daga cikin haƙƙin ji mun kawo ko. Wa man nazara ila fadilatin, wanda kuma yayi kallo zuwa wata falala, wani hadisi ne aka rubuta na falalan Imam Ali, ka kalli hadisin, ka kalli hadisin, to yake cewa gufirat lahu dhunubu, shi ma an yafe masa zunubansa allati tasabaha bin nazari, wanda ya same ta ta hanyar kallo. Ka gani ko? Ka gani wancan da na kawo na hadisin da aka kawo, in ka saurari jawabi akan Ali ko wani daga Albaiti, ko ka kalli taro da aka tara taron saboda Ali da Albaiti da sauransu, ko ka yi tafiya zuwa wajen, duk an yafe ma zunubai da ake da irin wannan aikin da kai a wajen shi abin da ya shafi me yake cewa a wani abu na daban ko. To wa qala sallallahu alaihi wa sallam, har da yake cewa hubbu Ali ibada, san Ali ibada ce mai zaman kanta. San sa, kana san sa, to ko da yaushe cikin ibada kake, bacci kake yi, me kake da a halin da kake ciki, to kai kana cikin abidullah. Wan nazaru ila Ali ibadatun, kallon Ali ibada. Wala yuqabbilu Allah kuma imanu abdin illa bi wilayatihi wal bara'ati min adai. Kuma Allah ba la yaqbalu Allah imanu abdin, Allah bai karɓar imanin bawa ko waye wannan bawa, illa bi wilayatihi, sai yana da wilaya ga Ali, soyayya ga Ali. Kaga wal bara'ati min a'da'i, kuma ya tawaye da maƙiyansa, ba shi ba su ba su ba shi.
Baran baran.
To sannan ba imanin ka zai karɓa wajen Allah. Qalat al arabu amanna qul la tu'minu walakin qulu yawwa. To sharadin shine walamma yadkhulu al imanu bi qulubihim, imani bai shiga zuciyarsu ba saboda ba su yarda da Allah ba. To wa qala sallallahu alaihi wa sallam, har wala yake cewa law annal giyada aqlamu, ya ce na rantsa muku da girman Allah, inda a ce sarƙaƙiya gaba ɗayan ta za zama abin nan alƙalin ma. An san sarƙaƙiya, wa ya taɓa zuwa dajin Falgore? A ciki ya akwai kowane kalar ciyawa ko kowane kalar bishiya da ita ce ta haɗu dajin ya yi duhu. To irin wannan shi ake kira da gayabo, rukuki, rukukin dajin nan na Falgore, da duk wani rukuki da kake ji a duniya ana da shi. To inda duk wannan abin da cikin wannan dajin rukukin za a mai da shi alƙalami, kowanne ya zama alƙalami. Yawwa. Kuma wal baharu midadun, kogi na duniya ya zama duk tawada, shi za a rinka dangwala. Wal jinna hisabun, aljanu Su kuma su zama masu supervise, suna lura da masu rubutawa ko suna lissafawa. An lura? Wal insu kuma kuttabu, mutane su kuma su zo suna rubutawa, mala'iku ay aljanu suna lissafawa. Yace wallahi ma ahsu fada'il Ali bin Abi Talib alaihi salam, ba su isa.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Ba za su iya kure falalolin Ali ba. Ku duba ko ne jama'a, law kana al-bahru midadan, ko ita wannan aya ce aka qul law kana al-bahru midadan ko da kalimatin rabbi ko la nafida al-bahru qabla mai kalimat rabbi. To shine kalmar Allah din, ka gani ko kalmomin Allah bayani akan al'amarin Amirul Mu'minin. To alfa kenan, ba manzon Allah ba ko. To wala shakka kuma anna fada'iluhu, ba kokonto cewa falalarsa wa haluhu da halinsa fi sharafi a wajen ɗaukaka wal kamala da kammala, la ya arifuhu illallah, in ba Allah ba wanda ya san falala ta Ali da halinsa da ɗaukakarsa illallah subhanahu, sai Allah tsarkakakken sarki, wa rasuluhu da manzon Allah sallallahu alaihi kama ƙala sallallahu alaihi, kaman yadda shi manzon Allah ya faɗa da kansa, yace ma arafaka ya Ali haƙƙa ma'arifatika, ba a san ka ba yadda ka kamata a san ka ya Ali, ba ma wanda ya san ka haƙiƙanin sanin ka illa Allah wa ana, sai ni da Allah. Haka manzon Allah ya gaya masa. Wali hadha as-sabab, saboda wannan dalilin ne samman nabiyu ko summiya nabi wa Ali wa Fatima wa Hasan wa Husaini bil khamsati ashiya ashbahi, da abu biyu biyar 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 da an lura abu ne guda biyar amma kuma da ɗaya ne. An lura an gano wannan abu biyar, kamar yadda manzo Allah ce Ali minni wa ana minhu, kuma yace Fatimatu minni wa ana minha, ko Al-Hasan wa sai ko ana min Husaini wa Husaini minni, ko irin wannan abubuwan da kwanaki na kawo mana batu akan kwakwa ko da manzo Allah ce an halicce su ne dan baiwa da shi da Allah nan baiwa sai da Zahara kariya. Inda kwatanta mana da bawon kwakwa, kwakwar ta ciki ita take ba kariya, ruwan cikin kwakwa kuma ce Hassan da Husaini. An lura ne mana wannan misalin mihiwar gaba ɗayansu akwai abin da ake cewa mihiwar maki wanda kowa ya dawo kuma nan zai haɗe, ita kuma gaba ɗaya ita ce sai da Zahara ɗin, ma'ana ita ce kwakwar. An lura ta ciki ita ce sai da ita ce mihiwar ɗinsu gaba ɗaya. To wannan a taƙaice kenan. In daga cikin falaloli an ce mana ko ɗaya ce ko yanzu guda nawa muka faɗa daga falalolin Imam Ali? Ta kai uku ko huɗu? Ai ta wuce uku ko huɗu ma ko. To mun manta adadi. To mu ma Allah ta'ala ya mana ba adadi, al'umma annabi da iyalan gidansa tsarkaka. To falalan Imam Ali kenan da sai da Zahra. Daga can akwai abin da ya shafi sisaran da Ibn Muljam ya masa, tunda jiya mun yi magana, bari mu bar shi iyana. Imam Ali ya kwana da ɗabi'o'in da ya zauna da wanda ya sare shi, shi ma mu bar shi iyana ko. Da kuma yanzu abin da ya biyo bayan rasuwa da jana'iza ita za mu ɗauka. Amma me yasa duk abin da ya faru da Imam Ali salamullahi alaihi ya faru da shi? Siyasa ta cikin gida, siyasa ta cikin gida da ta shigo cikin addinin musulunci, waɗansu da dama da ba su san kansu ba, ba su san matsayinsu ba a wajen Allah, suka zo su sa rigar wani, sawo kujerar wani. Duk wannan shine ya jawo bala'in duk da ya faru a duniya. Har ma asalin mai kujerar, asalin mai rigar, asalin mai rawanin aka ce duk ba nasa bane. Kai an ce ma shi ba ma mumini ba ma musulmi bane. Wanda nan yanzu aka gaya mana cewa imanin Allah bai karɓar imanin bawa sai da wilaya ga Ali ko. To yanzu an sauke shi, wai shi ba musulmi bane, kafirta shi ake. Kuma al'ummar lokacin wadda daidai lokacin da ake wannan abun, al'umma gaba ɗayanta ta gama nan Allah ta ji maganganun da ya yi akan Imam Ali, kuma ta yadda Ali ba musulmi bane. Kamar yanzu a ce a samu wani babban bawan Allah, a ce almajirin sai ne, tare suka taso, sai tarbiyyar sai ne, sai a ce shi ba dan harka bane, kuma al'umma ta yadda ya zama abin la'anta, ai ta la'antarsa, ai ta tsine masa, ai ta kaza kaza. Sai wata ran kwatsam sai a ji an kawo hari ko Husaini ya yi shahada ana, ko kuma kwatsam ana tattaki Ba mu yadda ya ce ai hadda malam wani ce, ah, aka ce ba almajirin sai ba ne, to ka gani nan dai. To irin wannan aka yi Imam Ali salamullahi alaihi, cewa shi ba musulmi ba ne. Da aka sare shi a masallaci, aka ce an sare Ali a ina? Aka ce a masallaci. Me ya kai shi masallaci kuma shi baya sallah? Me ya kai kafiri masallaci? Haka ba garin yaɗawa. Ai gara ba da aka kashe shi, ai najasa ne, bai kamata ya shiga masallaci ba. Wannan wani babban mujahidi ne ya yi mana maganin kafiri a masallaci. Kai, Imam Ali ya ga bala'i. Wa yake ta Abdullahi wani lokacin Dan Fodiyo? Wa yake ta dan Malam Tudu lokacin kafin waƙiya? Wa yake ta halin Malam Yakubu a yanzu? Wa yake to ya wuce nan wajejen? A kira shi har aka assasa kiran sallah na wani yake bugo mun waya, wai in Izala tana tambayar su me yasa in Shi'a suke cewa hayya alal ashhadu anna Ali waliyillah. Sai na ce masa ka ce musu je su duba tarihi cewa ai tsinuwa ce aka cire a wajen, ba wai kaga aka yi aka sa ba, tsinuwa ce aka cire. Ashhadu anna Ali la'inun lazi a wajen da aka yi mablagar da ya kamata a gyara al'umma, sai ake ce ashhadu anna Ali waliyullah a madadin la'inullah da aka sa ake sa a kiran sallah fa, wai kai shahada la ilaha illallah, wanda a alharshe haka yake Muhammadu Rasulullah Ali waliyullah. Amma wa'annan mutanen da siyasa suka zo suka canza, wai alin nan ƙarya ne, kamar yadda ake cewa uzu billahi minash shaitani. To tsinuwa ce a nan, tsine masa aiki kuma aka yadda. Dan nan kwanaki ne mana magana akan masjidin li'ani, wanda ya huɗu ba bai la'anci Imam Ali ba. A huɗu ba ya to hanya sai tuna ce kai, ashe ba sallan nan ba ta ba, juma'a nan tasu ba ta ba, bai tsine a Ali ba, sai ya tsaya wajen ya yi tsinuwa. Sai amir, sai sarkin lokacin ya je labari, liman wani ba da ya je masallaci ya manta bai zagi Ali ba, amma mun to ya zo daidai ko kaza, sai ya tsaya ya la'anci Ali. Ce ah, kun riƙe inda ya la'anci shi? Aka ce ya ce to aje a masallaci a wajen. Aka zo aka dankara masallaci dan karere su masjidin li'an, sunansa masjidin li'ani, inda aka yi ƙara'i na tsine wa Imam Ali. To wannan dalilin yasa mabiya Ahlul Bait su kuma a wajen maimakon tsinuwa sai aka bayar da shi ashhadu anna aliyin waliyullah. To shine dalilin da yasa ake sa ashhadu anna Ali waliyullah a cikin kiran sallah, saboda an sa tsinuwa ne a wajen aka. To yanzu da masu cewa muna yin mun sa Ali a waliyullah, mun ɗauka ko ƙoƙari muke mu ture manzon Allah mu ce shine ma rasulullah din. To kun ji dalilin da yasa ake sawa. To kaga saboda haka mai faɗa da Shi'a, abin da ya hau kansa ya je ya karanta ya ga da gaske ne an yi wannan abun. To inda gaske ne yanzu da wanda suka sa tsinuwa da wanda ya cire tsinuwa ya sa addu'a a wajen, wanne ya kamata a ga laifinsa? Kaga mai tsinuwa ko? To wanda kuma wannan dalilin ya ja har ga abin da ya faru ga Imam na Ali alaihi salatu wassalam, aka kashe shi, aka shahadantar da shi za mu ce kun lura. To wannan zaluncin da aka yi Imam Ali shine mafi girman zalunci. To shikenan, yanzu an shahadantar da Imam Ali salamullahi alaihi ƙarƙashin kulle-kulle da makirci na wanda suka kulle makirci, suka karɓa abin da ba su da ahaliya da shi, kuma har ma ake ta musu biyayya yanzu akan haka. To wannan kenan. Falala ya ce yanzu zai kawo mana magana akan fi fada'ilin mashahadihi ash-sharif, falalar ita mashahadin Imam Ali. An san mashahada ko inda yake kwanci? Yawwa, to yanzu ita ce za mu dan kawo saboda mu samu wannan albarka, sai mu tafi kuma gida. Wa min fada'ilihi ma kassallahu ta'ala mashahaduhu ash-sharif, daga cikin falalolinsa wanda Allah yake banci mashahadinsa maɗaukaki da shi, shi ma falalar alin ce, ba dan alin ba da ba ta samu wannan falalar ba ita mashahadin. Yau hurmatuhu, da kuma alfarmarsa almuqaddasa, a hurumansa almuqaddas tsarkakakke, min al-fadli wal maziyati, daga cikin falololi da kuma maziya, da maziya da falala duk ɗaya, kamar ɗaukaka. Ka gani ko? Allati laysat li makanin akar, wadda wani waje ba nan ba, ba shi da wannan irin matsayin. Ƙila wani ya ce har mashahadin manzan Allah, an lura. To kaga in yi haka ya nuna shi mahaukaci ne ko? Idan ana maganan Ali, ka daina kwatanta ma da manzan Allah. Wannan Alin ne ake ma magana. Mashahadinsa wanda ta samu matsayin da ba wani mashahadi da yake da irin wannan mashahadin. To in za ka yi awo, Ali annabi ne? Yawwa, to sai ka auna ta waliyai, mabiya annabawa.
Ba wani wanda ya bi annabi ya samu mashahadinsa ta zama mashahadi irin wannan. Amma kuna nufin har annabi, to yanzu ka gwada mana kai mahaukaci ne, ba ma ka san annabin ba kenan. Tunda tafsirin kummuna ka taba ka mana inda yake cewa inna Allaha la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan fa ma fawqaha. Fa amma alladhina amanu fa ya'lamuna annahu al-haqqu min rabbihim, amma alladhina kafaru fa yaquluna madha arada Allah bi hadha mathala yudillu bihi kaseeran wa yahdi bihi kaseera. Ko misali wa ma yudillu bihi illa al-fasiqina. Mai tafsirin kummi ya ce Allah ya ce baya kunya buga misali daga kan sauro abin da ya kai sama da sauro. Har na ce ma'abuta ilimin a menene ma science ne ko wanne ilimi wanda ce sun gano cewa duk abin da sauro giwa take da shi, sauro yana da shi. Giwa ce kawai Allah ya yi ta karama, shi sauro. An lura nake cewa to shi mai tafsirin kuma ya ce to a wajen mu ma ba'udatan ɗin nan kama daga kan Ali. In Allah zai buga misali baya kunya misali daga kan Ali fa ma fauqaha, da abin da yake sama da Ali shine Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To shine mai tafsirin kuma ya ce a wajen mu ba'uda shine Ali, ma fauqaha ita ce fil, ita ce giwa. To idan kana so ka gane ya muka ɗauki Ali da Annabi, ka gwada da giwa da sauro, wanne ya wani? A wajen mu Ali sauro ne akan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To wannan sauro din shine ake kawo matsalar makwancin wannan sauran. To aka ce makwancin wannan sauran ne, aka ce ba wani makwanci da ya yi irin na sauraye, ba wani sauro da ya sami makwanci da ya kai kiman nasa. To kuma sai ka ce mana na giwa fa ana ko gama. To irin wannan kenan, ka san suna da irin waɗannan rigima. To mashahadinsa maɗaukaki wanda ba wani mashahadi da ya samu ɗaukaka a irin wannan, ka gani ko? Wa ma ja'a fi fadlin ziyaratihi, kuma mu kawo muku abin da ya zo kan falala na wanda duk wanda ya je ya ziyarci wannan mashahadin nasa, falalar da ya samu. Kaga kila an ka a ce kaga wani ana ƙoƙarin a rufe falalar ziyarar manzon Allah. To ku da ku yana ma a zo, in mutum ya zo ku yi ta tura shi kuna masa dundu kuna shiru, ga inda in kaje kuma za a iyale ka ana gaishe ka. Da Allah wanne ne fa sauƙin zuwa? Wannan kun rufe, da za ku ba mu mu gyara, to da kun ga yadda ake ziyara. Da a ce kabarin manzon Allah zai dawo hannun masoya manzon Allah da iyalan annabi, to da an sha mamaki. Ka gani wannan 'ya'yan da jikokinsa sai Imam Hussein, dubu taron da ake duk duniya ba a taro irin na jika manzon Allah. To inda kabarin manzon Allah zai samu yanci, kuma zai samu in Imam Mahdi ya bayyana, ajalla ta'ala faraja wa shi. Duk lokacin da kabarin manzon Allah ya samu yanci, to sannan za a san waye manzon Allah. Amma yanzu fa ƴaƴansa ne ake wa, ake ganin hannun Allah wai mun ƙwace, wai girman da ya kamata a bai Allah shi ake ba su. To wannan misalin ya ishe ku in za ku gane, kuma ba muna faɗa ne wai mutum ko ya yadda ko kai yadda ba, amma mu haka yake a wajen mu. Idan muna magana Ali kamar muna magana sauro ne, in dai akan annabi ne. Sai kuma mun yana bayani akan giwa, ya ga gani ko kafin a yanka ta, ya gani kan a feɗe ta, ya gani ba fasir kashinta da waye da waye. Dan ce in ka sa abun mudubin haska nan ka haska, za ka duk abin da giwa take da shi sauro yana da shi, sai dai shi aka yi shi ko kashi babu. Ita kuma ga ta hikima ta Allah ta'ala. Ka gani ko? Wata rana su sai ne ma na ji suna faɗa, ba masu shakturu ba ne, cewa mala'ika Jibrilu wanda in ya baza fuka-fukinsa muka ce yana taɓa bangon duniya haka ba tare da ya ɗame ba. Yanzu ko nan ɗakin na taɓo nan bangon nan, ai ƙila in na taɓo to an ja ni, na ji a jika. To shi mala'ika Jibril haka zai dafa bangon yamma da na gabas, kuma kamar yadda nake nan haka yake ba tare da ya sha wahala ba, ƙila ma bai kai haka ba. An lura? Amma Allah ya tura shi garin wasu mala'iku ya je ya kai musu saƙo. Da ya je ya sauka a fadar shi wannan mala'ikan, ya sauka a gabansa sarkinsu, sai ya ɗauka ya riƙe, ce oh Allah mai halitta, kaga an yi halitta kamar mu, amma shi kuma kaga shi ɗan ƙarami.
Ya ɗauki mala'ika.
Ya ɗauki mala'ika Jibril ya riƙe a hannunsa, ya ce oh Allah mai halitta, ka gani ya yi shi kamar mu, amma kuma gashi ɗan ƙanƙane jama'a. Sai ya ce masa ana rasulullahi ilaika, ce a'udhu billahi kai. Ya ce ni manzon Allah ne zuwa gare ka, Allah ne ya aiko ni wajen ka, ni ne sarkin mala'iku gaba ɗaya. Wanda in ya sa kafa ya take sai a gama zaman fada ma ba san ya zo ba. Kuma ba lura ba, yanzu ka sa kafa ka take sauro, duk da kai bambancin ka da sauro bai kai yadda giwa ta bambanta da shi ba, ko in giwa kamar giwa ta danne sauro. To mala'ika Jibril an aike shi garin mala'iku, a ƙarƙashin sa suke, Bai taɓa zuwa ba, amma da ya je wani ya ɗauki shi yana wasa da shi, ya ce, "Oh, kaga Allah da iko halitta ya ƙarama kuma kaman mu." Ya ce, Ai ko wani aka yi wajen ku, Allah ne ya turo ni wajen ni, manzan Allah ne zuwa gare ku." To wannan misalin ai kaga har ya ɗara ma wannan misalin da muke na manzan Allah da Imam Ali. To haka matsayin manzan Allah yake a Imam Ali yake a wajen mu. Muna magana sharri ne da kuma ƙazafin da in an je gobe kiyama aka ce ka fanshi kanka, ba za ka iya fansa kanka ba. In kana so ka je waye Ali a wajen mu yan Shi'a, mu ya kamata mi maka maganarsa, ba wani maki mai zai maka bayanin wai ai kaza ne Ali a wajen, ai su yanzu suka ɗauki Alin nan, ai kaza kaza. To kaji Ali a wajen mu bai da bambanci da sauro, bambancin sauro da giwa. Kuma ko je ko auna masu karatu abin da ya shafi ɓangaren abin da ya shafi science da wannan gefen dai, ka je ka haska sauro, ka haska giwa, iri ɗaya. To da Ali da Annabi haka suke a wajen mu, iri ɗaya ne, illa bambancin kwalitin darajar da kimar yadda ka san sauran nan da giwa. To haka yake. Haka mai tafsirin Ummi, in mutum ya je in ya ce Uzair ba da ba sai ƙarya yake. Ka je ka nemi tafsirin Ummi, ka ɗauko wannan ayar, inna Allah la yastahi an yadriba masalan ma ba'udatan. Kaga dai ƙarshe kenan mai tafsiri na Shi'a ya ce Ali ne sauro, ma fauka kuma giwa Allah yake nufi, ita kuma giwa ita ce manzon Allah. To wannan kenan. To wannan ita ce zai kawo mana falala akan sa.